Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa a kwanakin bayan dai, in ba za ku manta ba, an kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sa dala a aljihunsa na bidiyon dala. Inda a kwanakin baya, in ba za ku manta ba, Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fito ya yi magana a kan wannan faifan bidiyon na dala, yake cewa har yanzu wannan faifan bidiyon na dala bai wuce ba, dan zai bibiye shi. Idan wannan ne farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da namu na subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya sa a kamo gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tun bayan dai a kwanakin baya, in ba za ku manta ba, tun bayan dai wani faifan bidiyo na dala da ya fita da aka ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana irga dala, wata kuma yana sa ta a aljihunsa. Wannan abu dai ya jawo cece-kuce dai tsakanin mutane, inda bidiyon ya ta trending a kafafen social media, inda da dama mutane sun faɗi ra'ayoyinsu, inda daga ƙarshe aka ce wannan bidiyo kawai haɗa shi aka yi, ba gaske ba ne. Amma a yanzu da wannan sabuwar gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta dawo, Muhuyi Magaji Rimin Gado wanda aka kore shi a wancan tsohuwar gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yanzu kuma da wannan sabuwar gwamnatin ta dawo, ta dawo da wannan Muhuyi Magaji Rimin Gado mai kula da ɓangaren cin hanci da rashawa a faɗin jihar Kano, inda yake bayyana cewa wannan faifan bidiyon nan na dala wanda ya fita a kwanakin baya aka kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana irga dala, wasu ma yana sawa a aljihunsa, ya ce sai ya bibiyi wannan tsohon bidiyo. Inda mutane dai sun yi dai cece kuce dai tsakanin wannan bidiyo.